Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci, kamar yadda ka sani, kasuwar musanyar 'yan wasa za mu shiga don maka bayanai daga sassa daban-daban dangane da abubuwa da ke faruwa a kasuwar ta musanyar 'yan wasa, yayin da a halin yanzu kan saura kiris a fara fafata wasanni a gasar ajin Premier, gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Sifaniya, gasar cin kofin Bundesliga ta ƙasar Jamus da kuma gasar cin kofin Ligue ta ƙasar Faransa baki ɗaya. Tun da gashi idan ka dubi lissafin yin da yake a ƙarshen wannan mako ne ma ake sa ran karawar City da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a wato gasar cin kofin, ko in ce wasan cin kofin Community Shield na ƙasar Ingila zai gudana a ƙarshen wannan mako, inda a 'yan kwanaki masu zuwa za mu duba na tsanaki dangane da wannan wasa don ka maka bayanai dangane da wannan karawa da Arsenal za ta yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Manchester City. Amma kafin sannan akwai bayanai dangane da ƙungiyar ta Arsenal tun kafin a ji ko ina, yayin da ƙungiyar ta riga ta fara fuskantar ƙalubale tun a farkon wannan kakan wasa. Muna ɗauke da bayanai daga Arsenal bayan ta lashe Emirates Cup kamar yadda take lashewa a kodayaushe, yayin da za mu kawo maka bayanai dangane da Manchester United, Manchester City da kuma PSG, dan fa ana yin ta a PSG gaskiya. PSG a halin yanzu ita ce ta mamaye kasuwar musanyar 'yan wasa gabaki ɗaya. Muna ɗauke da bayanai dangane da ƙungiyar kama daga Usman Dembele, Kylian Mbappe da kuma bayanai da ke fitowa dangane da ɗaya daga cikin mahukunta a ƙungiyar ta PSG wato Luis Campos a daidai wannan lokaci. Amma kafin mu faro daga ƙungiyar ta PSG, mu faro daga birnin Manchester, wanda a daidai wannan lokaci sai ɗan yi haƙuri da ni, wuya na yana ciwo, mura ne kama ni. Shi yasa jiya ba ku gani ba. Wuya na ji da darwar haka yana ciwo sosai. Abubuwan da ya kawai sai godiya, amma ina wartsakewa hankali hankali insha Allah. Na sha ruwan zafi, na sha magani, ina murmurewa. Mura ne. Na yi ƙwallo a ruwa ne, kasan ni na ƙwallo sosai. Ƙwallo sai a hankali, ku haƙuri. To a daidai wannan lokacin mu dubi bayanai da ke fitowa daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Mu faro daga ƙungiyar duba da cewar Manchester City ta yi babban kamu, inda ya tabbata cewar ta kulle yarjejeniyar fam miliyan 77 da ƙungiyar ƙwallon kafa ta RB Leipzig kimanin euro miliyan 90 don ɗaukan ɗan wasa Josko Gvardiol na ƙungiyar ta RB Leipzig a daidai wannan lokaci. Bayanai sun tabbatar da cewar ɗan wasa Josko Gvardiol a ƙungiyar ta Manchester City zai dangana ƙungiyar a ranar Alhamis ɗin nan, kuma ya dangana birnin Manchester, yayin da zai gwajin lafiya a ƙungiyar ta Manchester City a ranar Juma'a, inda ake sa ran nan ba da jima ba City za ta tabbatar da kammala ɗaukan wannan ɗan wasa. Duk da cewar an yi wani ja'in ja da wani jani'in jaka dangane da wannan dan wasa lokacin da City take yarjejeniya da ƙungiyar ta RB Leipzig, wanda a wannan lokaci bayanai sun tabbatar da cewa yarjejeniya ta kulli tsakanin City da RB Leipzig dangane da wannan dan wasa, amma RB Leipzig din ta bayyana rashin jin daɗin ta saboda yadda labaran suka mamaye shafukan sada zumunta, inda a ƙarshe aka samu 'yan tashin tashina kafin kuma daga ƙarshe suka wato sulhunta tsakani. Gashi yanzu dan wasa Josko Gvardiol zai zama mallakin ƙungiyar ta Manchester City nan ba da jima ba. Josko Gvardiol ana sa ran zai rantaba wani kan contract shekaru 5 a ƙungiyar ta Manchester City, wanda kuma ana ganin dan wasan yana dangana zai buɗe ƙofa wa dan wasa Aymeric Laporte ya bar ƙungiyar ta Manchester City, wanda shine ake ganin zai mai gurbin dan wasa wato Aymeric Laporte a cikin tawagar ƙungiyar ta Manchester City kamar da bayanai suka nuna. Idan ka dubi tawagar Manchester City ɗaya bayan ɗaya a halin yanzu, ka dubi jerin 'yan wasan baya da take da su. Kaga Manuel Akanji, ga Nathan Ake, ga Ruben Dias, ga John Stones, wanda duka 'yan wasan baya ne sun iya murzale da a gurbin lamba 5 da 4 kamar yadda ake faɗa, 5 da 6 kuma kamar yadda muke faɗa da Hausa, 5 da 4 ɓangaren tsaron baya kenan. Sun iya taka leda a wannan gurbi. Kuma kakar da ta gabata idan ka lura za ga Pep ya yi amfani da Manuel Akanji a gurbin lamba 2 da lamba 3 da kuma Nathan Ake, wanda duk sun tallafa ƙungiyar ta Manchester City. Ƙara Josko Gvardiol a cikin wannan tawaga ba ƙaramin hatsari ba ne fa. Babban hatsari ne. City ba wai ta zo ne don ta koma baya ba, don ta koma baya ba kai. Yanzu na fahimci bayanin Pep na cewar ƙungiyar ta Manchester City damuwanta shine ta kamo Real Madrid dangane da lashe kofuna na gasar cin kofin zakaru, duk da mun san ba ƙaramin abu ba ne, amma babban furici a wannan lokaci wanda idan ka dubi lissafin yadda ke City tana tafiya akan wannan gabar a halin yanzu. Za mu jira mu ga bayanai da za su ci gaba da fitowa dangane da Manchester City da ɗan wasa Josko Gvardiol a daidai wannan lokaci. To mu dubi bayanai daga ɗayan ɓangaren na birnin Manchester kamar yadda wasu ke faɗa Manchester ƙauye. A Manchester United ɗan wasa Rasmus Højlund ya kammala gwaje-gwajen lafiya, ya kammala dukkan wani abu da ake buƙata, ya rantaba wani kan kontragi, ya zama mallakin Manchester United. Abin da ya sa ƙungiyar bata gabatar da shi ba har yanzu shine suna hankoron gabatar da shi ne a gaban magoya bayan ƙungiyar.
A ranar Asabar a karawan United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lens, kamar yadda aka yi wa Rafael Varane, kamar yadda aka yi wa Casemiro a kakar ta gabata, aka gabatar da shi a gaban magoya bayan Manchester United. Abinda United take yunkurin yi da Rasmus Højlund kenan a daidai wannan lokaci, ta gabatar da shi a gaban magoya baya a karawan da za ta yi da ƙungiyar ta Lens a filin wasa na Old Trafford a ranar Asabar, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Rasmus Højlund contract shekaru 5, fam miliyan 72, kamar yadda bayanai suka tabbatar, shine yarjejeniyar da aka kulla, kuma ɗan wasan ya ranta hannu, ya gama dukkan wani abu da sabon ɗan wasa yake tare da sabuwar kungiyarsa, wani tattaunawa da manema labarai, wani haɗuwa da magoya baya, duka ya riga da yayi. Abin da ya rage kawai shine ƙungiyar da tabbatar da cewa ya zama mallakin ta a hukumance. Shine abin da za mu jira mu gani dangane da ɗan wasa Rasmus Højlund wato ranar Asabar din mai zuwa, kamar yadda bayanai daga majiya mai tushe suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Dangane da Manchester United din har yanzu, tunda har yanzu magoya bayanta suna dakon a cefanar da ɗaya daga cikin Donny van de Beek ko Fred ko kuma Scott McTominay dan ganin ƙungiyar ta kawo Sofyan Amrabat. Bayanai da suka fito sun tabbatar da cewa yanzu kan fa an kulle ƙofa tsakanin United da Real Sociedad a tattaunawa dan ganin dan wasa Donny van de Beek ya dangana birnin wato Madrid ta ƙasar Sifaniya, ya rantaba na contract tare da Real Sociedad. Manchester United ta riƙe wuta, Sociedad ta riƙe wuta dan ganin Donny van de Beek ya zama mallakinta a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu ga yadda wannan tattaunawa zai karkare tsakanin ɓangarorin guda biyu, duk da cewar Sofyan Amrabat yana fuskantar zaurki daga sassa daban-daban a nahiyar Turai, kama daga Barcelona, ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato kungiyoyi daga yankin ƙasar Saudi Arabia. Dan wasan ya riga bayyana karar a fili cewar fa shi fa in ba Manchester United ba, ba ya san dangana ko wata ƙungiya. Yana son aiki tare da Erik ten Hag mai horas da 'yan wasan Manchester United, shi yasa har yanzu bai sau shiƙa ba kuma ke dakon wannan tayi daga birnin Manchester, tunda tuni mahukunta ƙungiyar ta Manchester United suka tuntuɓi shi wato jami'in dan wasa Sofyan Amrabat don dan wasan ya so sheka ya dangana birnin Manchester, ya ci gaba da murzali da Erik ten Hag da ƙungiyar ta Manchester United, kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu ga al'amarin wato Sofyan Amrabat a ƙungiyar ta Fiorentina da kuma yunkuri da Manchester United na ce take na cefanar da Donny van de Beek ko Scott McTominay ko kuma Fred dangane taka wannan dan wasa. To mu tsallake ƙungiyar ta Manchester United mu dangana birnin London. Kungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, a daidai lokacin da ake dab da fara kakar wasa, dan wasan ta na gaba lamba 9 Gabriel Jesus ya tabbata cewa ya samu rauni, wanda Mikel Arteta ya tabbatar da cewa zai shafe dan wani lokaci yana jinya kafin ya dace gaba da murza leda wa ƙungiyar ta Arsenal. Bayanan sun nuna cewa Gabriel Jesus zai lashe akalla makonni 5 zuwa 6 yana jinya kafin ya dawo shiga cikin wannan tawaga ta Arsenal ya ci gaba da murza leda. Babban koma baya ne ga Arsenal ko shakka babu, wanda a cikin lissafin da babu shirin kawo dan wasan da zai mai gurbin Jesus a cikin tawaganta. Kuma idan ka dubi lissafin yadda yake, ƙungiyar dan wasa Eddie Nketiah kacal take da shi. Idan baka manta ba abin da ya fara kakar ta gabata, Nketiah ya shiga cikin dogar ya zira kwallaye na wasu 'yan wasanni kafin kuma daga bisani ya fice daga cikin tawagar saboda ya daina zira waɗannan kwallaye. Sai aka da amfani da Gabriel Martinelli da kuma Leandro Trossard. Sai da Jesus ya dawo, Mikel Arteta kuma amfani da 'yan wasan kamar da saba. Trossard yana jira abinci, wanda ni a nawa ganin ma abin da ya ja ƙungiyar ta Arsenal ta rashin lashe gasar ajin Premier kenan, saboda cire Leandro Trossard a cikin wannan tawaga, saboda a wannan lokacin kansa ya kama da wuta, yana ganin gaban sa, yana jin zanen sa, yana ba da tallafi ana zira kwallaye. Jesus kuma dai dawo ba kowane wasa ya zira ƙwallo ba a wannan lokaci, ya fuskanci gwagwarmaya. To ga dai Jesus ya fara samun rauni tun kafin a ji ko ina. Mikel Arteta ya bayyana cewa Arsenal ba ta da wani shiri na mai gurbin sa. Folarin Balogun dan wasa ne wanda yake Arsenal amma yana buƙatar barin ƙungiyar. Tunda idan baka manta mun ka bayanai da suka nuna cewa Folarin Balogun yana son tsallakewa bar Arsenal ya je ƙungiyar da zai murzale da akai-akai, kamar yadda bayanan suka nuna. A ƙarshe dai za a tafi a bar Arteta da dan wasa Eddie Nketiah ne. Sai dai bamu sani ba ko wataƙila zai amfani da Kai Havertz a wannan gurbi, lokaci ne zai iya tabbatar mana da haka. Mikel Arteta ya tabbatar da wannan bayani bayan Arsenal ta doke Monaco a bugun da kai sai mai tsaron gida, inda ta lashe gasar cin kofin Emirates Cup, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Da masu suke cin kayan su ko da yaushe mun sani. Mu tsallake ƙungiyar ta Arsenal a daidai wannan lokaci kuwa, ko da ke muna nan Arsenal din akwai bayanai gaskiya. Dan mai tsaron raga wato David Raya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brentford da Arsenal take zaurci, an bayyana cewar tayi ya shiga hannun ƙungiyar ta wato Brentford daga Arsenal ta yin fam miliyan 20 da kuma fam miliyan 3 a cikin kuɗaɗen ƙari, wanda hakan ya yi jadawalin kuɗin zuwa fam miliyan 23 dan ɗan wasa David Raya ya dangana ƙungiyar ta Wato Arsenal. An bayyana cewa tattauna na ci gaba da gudana tsakanin ɓangarorin guda biyu, kuma kamar yadda bayanai suka fito a 'yan kwanakin baya bayan nan, a cewar mai horar da 'yan wasan Brentford Thomas Frank, dan wasa mai tsaron raga wato David Raya farashinsa a kasuwa fam miliyan 40 ne. Arsenal dai ta yi tayin fam miliyan 23. Za mu jira mu gani. Ya ba da misali da Arsenal din da yadda ta ɗauki Declan Rice da kuma farashin Harry Kane. Kuma kaga Arsenal ɗin da ta ɗauki Declan Rice ita ne take cikin wannan yarjejeniya. Ba mu san yadda al'amarin zai kasance ba. Za dai mu jira mu ga yadda lissafin zai tafi gabaki ɗaya ƙungiyar ta Arsenal da kuma David Raya, sabon mai tsaron raga da ƙungiyar ta Arsenal take yunkurin cifinowa a daidai wannan lokaci da bayanai ke ci gaba da kai kawo dangane da ƙungiyar ta Arsenal a kasuwar ta musanyar 'yan wasa. Kazalika a Chelsea, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea bayanai sun tabbatar da cewa ta kulle yarjejeniyar fam miliyan 25 don ɗaukar Robert Sanchez daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brighton. Ta dai gagara cefano Moises Caicedo, amma dai gashi ta siyo Robert Sanchez tunda kuɗin sa bayawa, kuma babu wani jami'in jaka da ake a cikin wannan yarjejeniya, kawai kuɗin ne. Sun ba da fam miliyan 25 sun ɗauki mai tsaron ragan, inda ake sa ran shi ma zai ranta wani kan contract nan ba da jima ba ya gwajin lafiya kuma ya zama mallakin ƙungiyar ta Chelsea. Kuma bayanan su nuna cewa zai zo ne don ganin ya ba da gasa wa Kepa Arrizabalaga bayan Chelsea ta sallami Edouard Mendy ya dangana yankin ƙasar Saudi Arabia. Kazalika a Chelsea har yanzu an bayyana cewar fa Kylian Mbappe ya bar ƙofarsa a buɗe wa Chelsea, ya ce yana da sha'awar dangana ƙungiyar, inda ƙungiyar ake tunanin za ta shiga yarjejeniya don ta ɗauke shi, kuma za ta sahale masa bayan shekara guda ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Kylian Mbappe dai har yanzu babu wani bayanai dangane da makomarsa da ke fitowa bayan wannan bayani da ya fito na cewar ya bayyana wa Chelsea cewar yana buƙatar sauyi shiga zuwa ƙungiyar na shekara guda kafin kuma ya tsallake dangana birnin Madrid. Kawai dai wannan labari ne da Allah, ba wani labari ne wanda za a ɗauke shi da muhimmanci ba. Amma ba a nan bayanin yake ba. Dan wasa Michael Olise na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace, bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ta Crystal Palace ta saka kuɗin fansa a kontragin sa fan miliyan 35, kuma Chelsea da Manchester City su ne jerin ƙungiyoyi guda biyu wadda suke kan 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 don ganin su ɗauki wannan ɗan wasa. Shi ma dai za mu jira mu gani. Michael Olise ɗan wasa ne wanda mai nagarta ne, yana matuƙar burge ni gaskiya. Za dai mu jira mu ga al'amarin Michael Olise kamar yadda bayanai suke ci gaba da fitowa dangane da makomar wannan dan wasa a halin yanzu. Idan muka dubi bayanai daga birnin Barcelona ko da ke fitowa daga Manchester City da Barcelona baki ɗaya, bayanai sun nuna cewar kuɗin fansan Usman Dembele, Barcelona kamar yadda muka kawo bayani za ta yi amfani da wannan kuɗi ta cefano dan wasa Joao Cancelo da kuma ganin ta inganta tawagarta da wannan kuɗi da zai shiga hannunta. Ya riga ya tabbata cewar ƙungiyar ta PSG ta biya wannan euro miliyan 50 don ɗaukan Usman Dembele daga ƙungiyar ta Barcelona. Bayanai sun tabbatar da cewar Usman Dembele a daidai wannan lokaci zai dangana ƙungiyar ta Manchester City, zai dangana ƙungiyar ta wato PSG nan da 'yan kwanaki masu zuwa ya gwajin lafiya, kuma ana sa ran zuwa ranar Asabar ƙungiyar ta PSG za ta tabbatar da kammala ɗaukan Usman Dembele daga Barcelona. Kuɗin fansa da ke cikin kontragin wannan ɗan wasa, kamar yadda bayanai suka tabbatar, zai gama amfaninsa ne a ranar 31 ga watan Agusta. Amma sai dai PSG da yake suna da dabara sun yi amfani da wani yarjejeniya da ke cikin kontraginsa suka yi amfani da shi don ganin sun biya wannan kuɗi ba tare da sun biya kuɗin a hukumance Barcelona ba. A da 31 ga wata ya wuce an ɗauka shi kenan. Dole sai PSG ta biya euro miliyan 100 kafin ta ɗauki Dembele saboda abin da ke cikin kontraginsa kenan. Amma da yake su sun bi kontragin B da B, sun bi shi layi da layi, sun karanta komai da komai, sun yi amfani da wannan yarjejeniya suka biya wannan kuɗi ba tare da sun faɗa ba. Sai daga ƙarshe kawai bayanai suka fito. Ba su je ofishin gasar La Liga sun biya kuɗin ba, amma sun biya kuɗin a kaikaice bayan sun mika takarda wa Barcelona da kuma ɗan wasa Usman Dembele, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Xavi Hernandez ya bayyana ɓacin ransa ƙarara a fili dangane da tafiyar wannan ɗan wasa, amma babu yadda iya. Dembele ya riga yanke hukunci na cewar ga inda yake son zuwa, to dole a bar shi ki ai babu yadda aka iya. Dembele ya tsallake ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG. An bayyana cewar a tattauna da ta gudana tsakanin PSG da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Barcelona, PSG ta sanya ɗan wasa Neymar a cikin wannan yarjejeniya, amma fa abin bai yiwu ba saboda Xavi Hernandez ya bayyana ƙarar a fili cewar baya buƙatar Neymar a cikin wannan tawaga na ƙungiyar ta Barcelona, kamar yadda bayanai suka tabbatar. To kaji, Xavi Hernandez baya son Barcelona amma ku baya son Neymar, amma ya bayyana rashin jin daɗin sa ƙarar a fili dangane da ficewar ɗan wasa Usman Dembele. To ɗan wasa Usman Dembele a daidai lokacin da ke shirin dangana PSG ya zama mallakinta, PSG ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, ta biya kuɗi Euro miliyan 80 kamar yadda bayanai suka tabbatar da ɗaukan ɗan wasa Goncalo Ramos na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Benfica. Ramos ɗan wasa ne wanda ya taka rawar gani wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato ƙasar Portugal a gasar cin kofin duniya. Idan baka manta ba, wasan zagaye na 16 shine zira ƙwallo uku rigis a ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Switzerland, inda ƙungiyar ta ƙasar Portugal ta tsallake ta dangana zagaye na gaba. To kaji bayani yadda yake. Goncalo Ramos ɗan wasa ne wanda ake sa ran PSG za ta kammala ɗaukarsa tare da Usman Dembele zuwa ƙarshen mako gaba ɗaya, inda 'yan wasan biyu za su zama mallakin ƙungiyar. Kaga lissafi ya tabbata. Goncalo Ramos, Usman Dembele, Kylian Mbappe. Sai dai Kylian Mbappe ne matsalan har yanzu. Shi bai ce zai sabunta kontragi ba, bai ce zai bar ƙungiyar a wannan kasuwa ba. Shi ne kawai matsalan su, amma da ba don haka ba da sun samu 'yan wasan gaba da za su addabi duniya gaskiya. Luis Enrique yana shirya tsiya a PSG. Dangane da ƙungiyar ta PSG har yanzu, wato shi daraktan ƙungiyar na wasanni a daidai wannan lokacin Luis Campos, an tabbatar da cewar ƙungiyar ta PSG nan ba da jima ba za ta sallame shi, saboda suna ganin kamar yana goyon bayan irin abin da Kylian Mbappe yake aikata ƙungiyar, kamar yana yin daidai. Wato shi wannan shugaba Luis Campos an bayyana cewar yana ɗaya daga cikin mutane da suka amincewa ƙungiyar ta PSG ta sallami ɗan wasa Usman Dembele kada ya bi tawagar zuwa fafata wasannin share fage na tunkarin kakar wasa, wanda hakan ya sanya a daidai wannan lokaci ƙungiyar take ganin ana sallaman shi za a samu sauƙi dangane da rashin wato taɓuka abin kirki da Usman da wato rashin taɓuka abin da ya kamata dangane da kontragin ɗan wasa Kylian Mbappe, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Bayanan su nuna cewar har mai horas da 'yan wasan PSG wato Luis Enrique ana ganin zai iya barin ƙungiyar saboda wannan al'amari, amma wasu bayanai da suka fito daga Miami tushe sun karyata wannan raɗe-raɗe da suka bayyana cewar Luis Enrique yana nan daren dam a cikin ƙungiyar ta wato PSG, kamar yadda bayanai suka tabbatar. To kai fa kaji, Luis Campos ake so a ɗaura laifin komai a halin yanzu. Wasu bayanan masu nuna cewar Nasir Al-Khelaifi shine shugaban da yake aiki dangane da kasuwar ta 'yan wasa na PSG, ya ma cire Luis Campos a cikin al'amarin. Shine yarjejeniyar Usman Dembele, shine dawowar wato dan wasa Xavi Simons cikin ƙungiyar, shine yarjejeniya dangane da 'yan wasa da dama da ƙungiyar ta PSG ta kawo, har ma Lucas Hernandez duk shi wanda an cire Luis Campos a cikin wannan bayani. Ana ganin watakila zuwa watan Satumba daga zaran an rufe kasuwa ƙungiyar ta PSG za ta sallami wato shi Luis Campos dan ganin ta mai gurbinsa da wanda take tunanin zai mata aiki yadda ya kamata dangane da 'yan wasanta da kuma sauran bayanai da ke fitowa a daidai wannan lokaci kamar yadda bayanan suka nuna. Har ma an bayyana cewa shi Luis Enrique ko ce Nasir Al-Khelaifi ya sanya tambayoyi wa shi Luis Campos na cewa yana aiki wa PSG ne ko yana aiki wa Kylian Mbappe saboda yadda yake goyon bayan dan wasan. Ga dai bayani yadda ke, sai dai mu jira mu ga yadda al'amarin kawai zai kasance nan da 'yan kwanaki masu zuwa. A daidai wannan lokaci na ga ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayani a ko'ina kake a faɗin duniya a koda yaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Kafin tafi maganar rigan kura, akwai mutane da dama da suka yi magana na rigan nan. Kai ma za ka iya tuntuɓa na kuma ka samu wannan riga. Dan ina tunanin ma mu ƙara watakila mako guda ne, dan a hankali a hankali mutane suke zuwa. Ina ga idan muka ƙara lokaci wasu ma za su zo sai a haɗa kawai a yi shi jimilla ga baki ɗaya zai fi sauƙi. Mu ƙara mako guda mu jira mu gani. Za ka yi tuntuɓa na lambar waya na kamar kullum 0803637335883, wanda za mu tattauna kuma mu ga yadda za mu fito wannan al'amari. Rigan kura kamar yadda kake gani a jikina, in kana son fara ne ko baka duka za a iya maka insha Allahu. Ina godiya sosai sosai da waɗanda suka lalube ni suka ba da wato kuɗaɗen su dan ganin an yi wannan riga, kuma insha Allahu ba za mu ba su kunya ba dangane da wannan al'amari. Kai subscribing domin ci gaba da karɓar sahihan bayani, sai an jima.